وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce qul innama ana munzir, kace ni mai gargaɗi ne. Wa ma min ilahin, babu wani abin bautawa illa Allahul wahidul qahhar, sai Allah madaukakin sarki wanda yake shi ɗaya, alqahhar kuma wanda yake mai ƙarfi mai rinjaye akan kowa da komai. Rabbus samawat, ubangijin sammai, wal ardi da ƙasa, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Al-azizu wanda yake mabuwayi, al-ghaffar kuma mai yawan yin gafara. Qul ka ce huwa naba'un azim, shi labari ne mai girma. Antum anhu mu'ridun, wanda ku kuke bijire masa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, banda wani ilimi dangane da jama'a da suke guri maɗaukaki, idh yahtasimun, yayin da suke tattaunawa suke yin muhawara a tsakaninsu. In yuha ilayya, ba komai ake min wahayi ba face illa an annama ana nazirun mubin, face ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi din. Waɗannan ayoyi da muka karanta, ayar farko, Allah madaukakin sarki yana umarta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya faɗa wa waɗannan mushrikai cewa shi mai gargaɗi ne. Innama ana munzir, ni mai gargaɗi ne. Wannan amsa ce akan abin da suka faɗa wanda muka karanta a farkon sura din. Sun sabata manzon Allah da cewa sahir, mai yin sihiri. Sun sifata shi da alkazzab, wanda yake mai yin ƙarya. To sai Allah ya ce ya bayyana musu cewa shi fa kaɗai mai gargaɗi ne, yana yin gargaɗi ga duk wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki, ba kamar yadda suke rayawa ba cewa manzo Allah ya zo da sihiri ko ya zo da waƙa ko ya zo da wani abin da ba gaskiya ba. A'a, manzo Allah mai gargaɗi ne. Wa ma min ilahin, kuma babu wani abin bautawa bisa cancanta illa Allah, sai Allah alwahidul qahhar, wanda yake shi kadai kuma mai rinjaye. Anan amsa ce kan wancan magana da suke wanda muka karanta a farkon sura ta cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu ya mai da ababen bauta sun zama abin bauta ɗaya. Wannan amsa shine abin bauta na gaskiya guda ɗaya ne. Wa ma min ilahin, babu wani abin bautawa da gaskiya illa Allah, face Allah madaukakin sarki alwahid, wanda yake shi kadai. Aka sake maimaitawa cewa Allah shi kadai shine abin bauta. Alqahhar, wanda yake yarin jayi kowa da komai, babu wani abu da yafi ƙarfin Allah madaukakin sarki. A cikin cewa alqahhar akwai razanarwa gare su cewa ku sani Allah madaukakin sarki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga bauta masa shi kadai, to Allah ne da yake mai buwaya, mai ƙarfin iko, kuma alqahhar, wanda ya rinjayi dukkan komai, babu wani abin da yafi Allah madaukakin sarki ƙarfi ko yake da rinjayi akan lamarin Allah. Allah madaukakin sarki shine alqahhar. Dadin dadawa kuma shine rabbus samawat, shine mahaliccin sammai. Shi ya halicci waɗannan sammai da muke gani da girman su da faɗin su da duk abin da ke cikin su. Wal ardi, kuma shine ya halicci wannan ƙasa da muke gani har zuwa ta ƙarshe, duka Allah ne ya halicce su da abin da duk yake cikinta, wa ma bainahuma, da abin da kuma yake tsakaninsu. Duka wannan Allah ne ya halicce su, kuma Allah ne yake kula da su, kuma Allah ne yake sarrafa su. Al-azizu kuma mabuwayi ne, buwaya ta ƙarshe, babu wani wanda Allah madaukakin sarki bai buwaye shi ba. Al-ghaffar kuma mai yawan gafara, buwayar Allah madaukakin sarki bata hana gafara ba. Da haka in kuka tuba, kuka bauta wa Allah shi kadai, kuka bi abin da manzon Allah ya zo da shi, to ba abin da zai hana ku samu gafara ta Allah madaukakin sarki. Shi yasa aka kawo sunan Al-Ghaffar. Idan kuma kuka bijire, kuka yin imani, kuka ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi, To ku sani Allah al-aziz ne, Allah mabuwayi ne. Da haka ta kowane ɓangare babu ta inda kuke da wata mafita face bin Allah madaukakin sarki. Amma kasancewar Allah al-aziz ko kasancewa Allah al-qahhar, wannan bai hana in kun tuba kun koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓi tubanku, domin Allah al-ghaffar ne. Anan za mu ga akwai kwadaitarwa a ciki, akwai kuma razanarwa. An kwadaitar da su ta hanyar bayanin sunan Allah al-Ghaffar, an kuma razanar da su ta hanyar nuna musu cewa Allah al-Qahhar ne kuma al-Aziz ne. Don haka ku karɓi addini, ku yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi na addini. Sai Allah ya ce kul, ka ce huwa naba'un azim, shi labari ne mai girma. Huwa ɗin nan malamai sun tattauna cewa me ake nufi. Wasu suka ce huwa din ana nufin wannan abin bayanin bautawa Allah shi kadai, to wani abu ne azim mai girma. Wasu suka ce huwa naba'un azim ana nufin alqur'ani, wanda kuma dai a cikin alqur'ani dai Allah madaukakin sarki bai wani Allah. Da haka dai kowanne ka fassara shi dai duk abu ɗaya zai koma. To shi wannan alqur'ani dan an sifata shi cewa naba labari kenan wanda yake mai girma, kuma sai aka ƙara kalmar azim kuma mai girma. Antum anhu mu'ridun, wanda ko kuke bijirewa. Ku gane cewa wannan abin da kuke bijirewa abu ne mai girma wanda bai cancanta ku bijire masa ba, domin abu ne da ya zo daga wajen Allah madaukakin sarki. Kuma manzon Allah ba shi ya kage shi ba, shi yasa ma'ana ka gaya musu cewa ban da masaniya bil mala'il a'la, da jama'a waɗanda suke guri maɗaukaka su ne mala'iku. Ma'ana manzon Allah ya gaya musu cewa bai da ilimi gabanin Allah ya sanar da shi, bai da ilimin abin da ke faruwa a can sama tsakanin mala'iku, iz yahtasimun, yayin da suke tattaunawa. Allah ne ya sanar da shi, manzon Allah ya zai ba da labari. Anan wasu malamai suka ce abin da ake nufi a tattaunawar da Allah zai kama na gaba na halittar annabi Adam da yadda aka iya waɗannan abubuwa duk sun faru, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi labari. Da haka shine abin da ake nufi duk wannan tattaunawar. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi. Wannan tattaunawar da aka yi, ai manzo Allah baya gurin, amma Allah ya sanar da shi. Manzo Allah ya zo da abin a cikin Alkur'ani ana karantawa. To shine abin da ake nufi. Me fa'idar faɗin wannan? Ku gane manzo Allah ba kirkira Alkur'ani ba, daga Allah ne, wahayi ne daga Allah. Domin yana ba da labarin abin da ba ma ya nan, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yaqulu Maryam. Baka nan yayin da suke yin ƙuri'a waɗannan mutane cewa waye zai renina na Maryam, lokacin da suke ƙuri'a suna jefa alƙalaman su don yin ƙuri'a, baka nan ya Rasulullah. Amma Allah madaukakin sarki ya sanar da kai. Duk wanda yake nuna alƙur'ani daga wajen Allah ne, ba manzo Allah ya kirkiro shi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san abin da ya buya ba, bai san abin da yake na gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. To waɗannan labaruka da manzo Allah ya bayar tun daga annabawa da suka zo gabanin shi, da abin da yake faruwa a sama ko a ƙasa, duk yana nuna cewa wani ma'ana wahayi ne daga wajen Allah. Shi yasa ce in yuha ilayya, ba wani abu ne face ana mun wahayi, illa annama ana nazirun mubin, kuma ba komai ba ne face ni mai gargaɗi ne, bai bayyana gargaɗi din. Anan a ƙarƙashin wannan aya, ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, wasu malamai suna ka hadisin isamul mala'il a'la, hadisin da yake magana tattaunawar mala'iku a sama. Akwai hadisi wanda malamai suka rawaito, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan yayi wata rana bai fito sallah asuba da wuri ba, har kusan kamar rana ta kusa ta bullo. Mai riwaya yake cewa har kusan mun kusa mu ga hasken rana, mun kusa mu ga ƙahon rana ya bullo. Yana nuna yadda manzo Allah ya jinkiri. To Sai manzo Allah ya fito da sauri, fa sawwaba bis salati fa salla, sai ta da sallah, sai yi sallah. Wa tajawwaza fi salatihi, manzo Allah yayi sallar takaitacciya, bai tsawaita ba. Falamma sallama, aka yi sallama, manzo Allah ya sallame. Qala, sai ya ce, kama antum ala masafikum. Manzo Allah ya ce kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna a sahun da yake. Summa aqbala ilaina fa qala, sai manzo Allah ya juyo ya fuskance su, sai ya ce, inni sa'uhaddithukum ma habasani ankum al-ghadata. Manzo Allah ya ce zan gaya muku abin da yasa ban fito da wuri ba wannan safiyar, me yasa kuka ga ban fito da wuri ba kamar yadda na saba? Sai yake ce musu, ni na yi tsayuwar dare, na sallaci abin da Allah ya kaddara min, sai ne gyangyaɗi, ma'ana ya bacci ya ɗauke shi haka gyangyaɗi har zuwa lokacin da ya farka. Yace to a cikin baccin nan fa iza ana bi rabbi, sai ga ubangiji na. Ma'ana manzon Allah yayi mafarkin Allah madaukakin sarki. Yace ga Allah madaukakin sarki, ya ce fatajalla li kulli shay wa arab, ana ya bayyana gare ni komai, na gane Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce min, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yaqtasimu al-mala'u al-a'la, wai jama'ar da suke madaukakiya akan me suke tattaunawa, akan me suke yin hiwari, waɗannan mala'iku akan me suke muhawara? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce la adri, ban sani ba rabbi, ya ubangiji, ban san me suke tattauna ba. Har sau uku, har sau uku Allah yana tambaye shi yana cewa ban sani ba ya Allah. Daga nan sai Allah madaukakin sarki sai ya ma'ana daɗa kusanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambaye manzo Allah cewa akan me waɗannan mala'iku na sama suke muhawara. Yace sai manzo Allah ya ce al-kaffarat, suna tattaunawa kan abubuwan da suke kankare zunubi gabawa. Qala, sai Allah ya ce wa mal kaffarat, to me waɗannan abubuwa din? Sai manzo Allah ya ce naqlul aqdami ila al-jumu'at, taku yin tafiya zuwa sallar juma'a yana cikin abin da ke kankare zunubi. Wal julusu fil masajidi ba'da salawat, da zama a masallaci bayan mutum an yi sallah ya zauna yana jiran wata sallah, wannan yana kankare zunubi. Wa isbaghul wudu'i inda al-karihat, da kyautata alwala lokacin da mutum baya so, shi da lokacin sanyi, mutum yana tsoron ruwan sanyi amma duk da haka yana kyautata alwala, baya yin alwala biji-biji tashi. Waɗannan abubuwa duk suna kankare zunubai, suna kankare zunubai. Qala, sai ce wa mad darajat, to menene yake ɗaukaka darajar mutane? Qala, sai manzo Allah ya ce kultu, nace it'amu ta'am, ciyar da abinci, ba da sadakar abinci yana sa mutum ya samu daraja a gurin Allah. Walinul kalam, da yin magana mai taushi, yi wa ɗan uwanka kyakkyawan magana, magana mai taushi. Wassalatu wan nasu niyam, da kuma yin bacci da kuma yin sallah alhali mutane na bacci, sallar dare kenan. Waɗannan suna cikin abubuwan da Allah yake ɗaukaka darajar bawa da yin su. Qala, sai Allah madaukakin sarki ce sal, to roki. Sai manzo Allah ya ce Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamni wa idha aradta fitnatan biqaumin fatawaffani ghayra maftun wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Sai manzo Allah ya wannan addu'a, ya ce Allah, ina roƙonka aikata alkhairi, ka hore min aikata ayyukan alkhairi, ka hore min barin munanan ayyuka ya zama ina barin su, sannan kuma ka sanya min san miskinai, sannan ka gafarta min, ka ji kaina, sannan Allah idan ka nufi bayanka da wata fitina, to Allah ka karɓe ni zuwa gare ka, ba ina cikin waɗanda aka fitina ba. Ma'ana idan wata fitina da za ta zo, musamman fitina addini, da mutum zai iya yin ridda ko ya bar addinin shi ko ya rasa lahirar shi, to Allah ka karɓe ni ba tare da ka jarrabe ni da wannan fitinan ba. Sannan kuma ina roƙonka sanka da san wanda yake son ka ya Allah, da kuma san da aikin da zai kusanta ni zuwa gare ka. To wannan wasu malamai suka ce shine abin da ake nufi da ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ban da ilimi na waɗannan jama'a da suke guri maɗaukaki, iz yaqtasimuna, yayin da suke tattaunawa, suke hiwari. Anan za mu ga a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tambaye shi cewa ya bai sani ba. Haka kenan farkon lamari bai sani ba, amma Allah ya sanar da shi, sai kuma ya yi bayanin waɗannan abubuwa kamar yadda ya zo a hadisi. Da wannan hadisi wasu malamai sun inganta shi. Imam Ibn Rajab al-Hanbali Yayi littafi yana sharhin wannan hadisi, Ikhtiyarul Aula bi sharhi hadis al-ikhtisam ko al-khasmu al-mala'i al-a'la ko wani makamancin haka. Sunan littafin risala ce da yana sharhin wannan hadisi gaba gaba. Da wasu malamai suna kawo wannan hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya din. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. To amma kamar yadda Imam Ibn Ashur ya ce, babu wani abu da yake gwada cewa wannan hadisi tafsiri ne na wannan aya. A'a, shi ma zai zama wata muhawara ce da mala'iku suka yi, aka tambaye manzon Allah kuma bai sani ba, daga baya Allah ya sanar da shi. Abinda siyakin ayoyi yake gwadawa a nan, manzon Allah yana nufin bai da masaniya dangane da tattaunawar da mala'iku suka yi a sama yayin da suke tattaunawa dangane da abin da Allah ya faɗa musu cewa zai halicci Annabi Adam. Shine kuma abin da ya biyo baya. Dan haka in yuha ilayya ba komai ba ne face ana min wahayi, ma'ana babu wani abin da ake min face wahayi, illa annama ana nazirun mubin. Kuma wahayin da ake min ba komai ba ne face ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi a gare ku. Da wannan ayoyi za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne, mai karantarwa ne, kamar yadda ayoyi da dama suka yi bayani, bashiran wa nazira. Yayi bishara ga aljanna ga waɗanda suka yi imani, yayi gargaɗi ga wuta ga wanda suka saba wa Allah. Sannan da waɗannan ayoyi za mu daɗa fahimtar sunayen Allah irin Alwahid, Allah shi kaɗai ne, Alqahar, wanda ya rinjayi dukkan komai, sannan Al'aziz, mabuwayi, Al-Ghaffar, mai yawan gafara. Sannan da wannan ayoyi za mu fahimci girman Alƙur'ani da yadda Allah ya sifata da cewa naba'un azim, a labari ne mai girma waɗanda waɗannan mutane suke bijirewa. Sannan da waɗannan ayoyi za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dogara ne wajen yin bayanin abin da yake na gaibu da abin da Allah ya sanar da shi. Manzon Allah baya sanin gaibu mutlaki, ce manzon Allah kurin ya san gaibu haka a buɗe. A'a, manzon Allah ya san gaibun da Allah ya sanar da shi. Ma'ana kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulih. To manzo Allah ana sanar da shi, Allah ya sanar da shi wasu abubuwa na gaibu, akwai kuma abubuwan da Allah ne kadai ya sani, ba wanda ya san wannan abu sai Allah madaukakin sarki. Sannan da wannan za mu fahimci cewa Alqur'ani wahayi ne daga wajen Allah madaukakin sarki, babu kirkire a cikin shi. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi kuma yake bayanin abin da Allah madaukakin sarki ya ce. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya shiga ba mu labarin abin da ya faru lokacin da Allah ya nufin ya halicci Annabi Adam. Allah ya ce,
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce, iz qala rabbuka, ka ambaci, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan min tin, haƙiƙa ni mai halittar mutum ne daga tabo. Fa iza sawaitahu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa daga ruhina, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi ku yi masa sujjada. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, Sai mala'iku gaba ɗayansu suka yi sujjada, illa Iblis, sai dai Iblis. Istakbara, yayi girman kai, wa kana min alkafirin, kuma ya kasance cikin waɗanda suke kafirai, wanda suka bijirewa umarnin Allah. Qala, Allah ya ce, ya Iblis, ya kai Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai? Me ya hana ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannayena? Astakbarta, kai girman kai ne? Am kunta min al'alin, ko ka zama cikin waɗanda suke ganin kansu madaukaka? Qala, sai ce, ana khairun minhu, ai ni na fi shi alkhairi, ni na fi shi. Khalaqtani min nari, ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga tabo.
Allah.
Qala, sai Allah ya ce, fakhruj minha, ka fita daga cikin wannan aljanna, fa innaka rajim, kana korarre abin kora. Wa inna alayka la'nati, kuma a gare ka, akanka tsinuwata ta tabbata, ila yawmiddin, zuwa ranar sakamako. Wannan Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin tattaunawar da ta faru a sama tsakanin Allah madaukakin sarki da mala'iku, wanda kissa ce ta maimaito a cikin Alkur'ani a wurare da dama, a cikin Suratul Baqara da farkon Suratul A'raf, cikin Suratul Hijr, cikin Suratul Al-Isra, cikin Suratul Kahf da kuma wannan waje, duk ta maimaitu wannan kissa din. Wani guri zaka samu an ƙara bayani da babu a wani guri din. Maimaituwar kissoshi a cikin Alkur'ani wani fanni ne shi ma da yake gwada cewa da gurin Allah yake. Duk inda ka koma aka faɗi wata kissa, an ka koma wani gurin sai ka samu ƙarin bayani da ba a faɗa a wani gurin ba, sai an ƙara fito da wani abu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan kissoshi a wurare da dama. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa mala'iku cewa zai halicci ɗan adam, ni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya mamayi a bayan ƙasa, zan sanya khalifa. Wanda mun faɗa cewa khalifanci na Annabi Adam ba khalifanci ba ne na wanda zai zo yi saboda Allah baya nan ko Allah ba zai iya ba ko ya gaji. Ya ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka barin wannan. A'a, zai zo ne bayan ƙasa don ya zartar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. To Allah ya ce wa mala'iku zai halicci khalifa a bayan ƙasa, kuma zai sanya mutum min dinin daga taɓo. Wannan shine asalin halittar ɗan adam. Daga mutum na farko Annabi Adam, daga tabo aka halicce shi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, fa iza sawaituhu, idan na daidaita shi. A can cikin Suratul Baqara mun yadda suka ce, ya Allah, zaka sanya wanda zai zubar da jini yayi kaza yayi kaza, ga muna tsarkake ka. Allah ya ce, na san abin da ba ku sani ba. Dan haka Allah ya halicci Annabi Adam. Bayan ya halicce shi an busa masa rai, Allah ya sanar da shi sunayen abubuwa da dama. Yanayin mala'iku su faɗi sunayen waɗannan abubuwa ba su iya faɗa ba dan ba su sani ba. Aka ce Annabi Adam ya faɗa, Annabi Adam ya faɗa, aka ce su yi masa sujjada don girmamawa. To shine ana Allah yake cewa fa iza sawaitu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa daga ruhina. Anan ruhina an raba ruhin zuwa ga Allah min babi idafatil makhluqi ila khaliqihi. An raba abin da aka halitta ne zuwa ga wanda ya halicce shi. Kamar yadda kai karan kanka zaka ce ni bawan Allah ne, ka raba kanka ga Allah, ma'ana a matsayin wanda Allah ya halitta. Da haka a nan ruhi ana nufin cikin rayukan da Allah ya halitta, kamar yadda ake cewa ɗakin Allah da irin waɗannan abubuwa, a ce naqatullah, taguwa ta Allah, da irin wannan ne. Ba wai ana nufin wani yanki ne na Allah madaukakin sarki ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah bai da ɗa, bai kuma bai da mata, bai da kuma wani ɗan uwa. Allah shi kaɗai ne alwahidul qahhar. Dan haka a nan ana nufin ruhi cikin rayukan da na halitta, sai aka raba shi, Allah ya raba shi zuwa gare shi dan girmamawa. To idan na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku yi masa sujjada. Wanda wannan sujjada ce ta girmamawa, kuma ta zama daidai saboda Allah ne ya ce ayi. Idan Allah ya ce ayi abu, to ba wanda zai ce dan me aka ce ayi. Amma in Allah ya hana abu kuma ba wanda zai ce to wannan abin an yi daidai ne. Mu a wannan addini baya halatta kai sujjada ga kowa sai ga Allah. Saboda haka manzon Allah ya karantar da mu, haka manzon Allah ya koyar da mu. Sujjadan mala'iku ga Annabi Adam umarni ne na Allah, da haka da suka yi kuma daidai suka yi. Amma mu kuma manzon Allah ya gaya mana kada wani ya sujjada ga wani sai ga Allah madaukakin sarki. Da haka ba a kowa sujjada sai Allah. Da suka faɗi suka yi sujjada, fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'in. Allah ya ajma'un, Allah ce dukkan mala'iku. Ku duba, Allah ya ƙarfafa maganar dukkan su ne Da kalmomi guda biyu, ajma'un da kuma kulluhum, wanda kowace kalma a cikin waɗannan kalmomi babi ne, ma'ana jagora ce a wannan babin. In kana so ka nuna abu gaba ɗaya ne, to kullu jagora ce a wannan babi, ana amfani da ita don ta nuna abu gaba ɗaya ne. Sannan ga ajima, to Allah ya haɗa don ya nuna maka mala'iku gaba ɗaya ba wanda ya bijirewa Allah, ba wanda ya iya wannan sujjada ɗin. Fasajada mala'ikatu kulluhum, dukkan mala'iku suka yi sujjada, ajma'una gaba ɗayansu, illa iblis, sai dai iblis. An togace shi ne saboda yana cikinsu, ba wai dan shi mala'ika ba ne, sai dan shi yana cikinsu, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul kahf. Allah ya gaya mana cewa iblis kana min aljinni, yana cikin aljannu, fa fasaqa an amri rabbi. Da haka a nan togaciya ce mun ba muttasila ba, ba ana nabi shi ma yana cikin mala'iku ba, halitta shi irin ta mala'iku da komai, a'a, shi dama can haka Allah ya yi shi, daga aljanu yake. Da haka daga wuta aka halicce shi, to su kuma mala'iku daga haske aka halicce su, to amma yana cikin su. Da haka shi ne kaɗai bai yi sujjada ba, tunda yana cikin su umarnin ya haɗa da shi, amma bai bi wannan umari ba. Sai Allah ya gaya mana istakbara, yayi girman kai. Kun ga wannan ya nuna kenan daga cikin abin da ya hana a Iblis ya sujjada ga Annabi Adam akwai girman kai. Yasa wasu malamai suke cewa farkon saban da aka saba wa Allah da shi shine girman kai. Sannan kuma akwai hassada, kamar yadda za ta fito cikin ana khairun minhu. Da haka sai yayi girman kai yaki, wa kana minal kafirin, ya kasance cikin kafirai, saboda wannan bijirewa umarnin Allah ne, bijirewa umarnin Allah da kin yi da sabawa Allah. To wannan abu ne da yake yana iya kai mutum zuwa kafirci, musamman shi Iblis ya yi jayayya da Allah madaukakin sarki, ya ce ba zai yi ba, har ma yana ganin cewa ai shi ya fi wannan bawa da Allah ya halitta. Qala, sai Allah ya ce ya Iblis, ya kai Iblis, ma mana'aka, mai ya hana ka an tasjuda, kayi sujjada lima khalaqtu bi yadayya, ga abin da na halitta da hannayena. Lima an yi amfani da lafazin ma, ba a ce liman ba, duk da ana cewa man ta masu hankali, ma kuma da ghairul uqala. To amma wani sa'in ma din tana zuwa kuma ta ɗauki har masu hankali din. Da haka a nan an ce lima khalaqtu, ga abin da na halitta, bi yadayya, da hannayena. Wani yana Allah ya sifatu da hannu irin sifar da ta dace da shi, ba wanda ya sanya yake, laisa kamithlihi shay, babu wanda ya kama da Allah. Za mu tabbatar wa da Allah wannan sifa kamar dama yadda muke tabbatar masa da ita a cikin zantukanmu, ko ba tare da muna jin mun sifata Allah da kanmu ba. Muna cewa abu yana hannun Allah, rai yana hannun Allah, ai lamarin yana hannun Allah, amma lokacin da muke faɗan wannan ba ma ji a ranmu cewa mun kamanta Allah da kanmu. To haka nan ma za mu tabbatar da wannan sifa, yaya take wannan ba mu sani ba, kuma mun yi imani cewa Allah bai yi kama da bayinsa ba, babu wani cikin bayin Allah da za ce Allah ya yi kama da shi. Da haka Allah ya ce dan me ya hana kai sujjada ga wanda na halitta da hannayena? Saboda wannan an fito da wannan cewa Allah ya halicce shi da hannayen shi don girmamawa. Shi yasa yana cikin abin da mutane za su gaya wa Annabi Adam yayin da za su je neman ceton shi ranar tashin alkiyama, za su ce kai ne wanda Allah ya halitta da hannayensa, dan me su nuna falalar shi da darajar shi. To shi ma Allah madaukakin sarki a nan ya fito da wannan dan a nuna darajar Annabi Adam. Astakbarta, kai girman kai ne, wanda kuma shi ne kamar yadda Allah ya gaya mana. Am kunta min al-ali, ko a'a ka kasance cikin waɗanda suke ganin su madaukaka ne, sun fi, suna da girma, suna da daraja. Qala, sai Iblis ya faɗi dalilin shi, ya faɗi hujjar shi na ƙin bin umarnin Allah, ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi, ni na fi wannan da ka halitta, ana khairun minhu, khalaqtani min nar, ka halice ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halice shi daga yunku, daga tabo. Anan ya faɗa abubuwa guda biyu kuma dukan su lalatattu ne. Da ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi, hujjar shi ta farko kenan. Kenan tunda na fi shi to ba zan bar sujjada ba sai dai shi yayi, shine ma'ana ana khairun minhu. Abu na biyu kuma khalaqtani min nar, kayi ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma kayi shi daga tabo, kuma wuta ta fi tabo a gurin Iblis, dan haka babu yadda za a yi mai sujjada. Wanda wannan kiyasin da yayi kiyasi ne ba tacce, kamar yadda malamai suka yi bayani ta fuskoki da dama. Hatta raya wanda yake cewa wuta ta fi tabo ba gaskiya ba ne. Malamai sun faɗi wuju, Ibn al-Qayyim cikin As-Sawa'iqul Mursala ya faɗi fuskoki ta yadda idan ma da fifitawa ne za a fifita tabo akan wuta.
Ce ita wuta ɗabi'arta akwai gaggawa, akwai ma'ana nan da nan gaggawa da kaɗawa. Shi kuma tabo a cikin ma'ana ɗabi'arsa abu ne mai nauyi da razana da nutsuwa. Da haka ka gana akwai bambanci. Sannan ita wuta tana dogara ga wani ne, ma'ana baka samun yanzu wuta tana ci sai an haɗa kirare, sai an sa wasu abubuwa, ma'ana ba ta tsayawa da karan kanta, tana dogara ga wani. Shi kuma tabo zaman karan kanshi yake yi. Sannan kuma ita wuta wata aba ce da za ta yi fuhu ta ƙare. Tabo kuma wani abu ne da yake tabbatacce, ma'ana yana nan ana ganin shi. Ya faɗi dai fuskoki da dama. Ya ishe ka ka gane hujjar Iblis ɓatacciyar hujja ce, hujja ce fi muqabalatin nas. Malamai na cewa shi kiyasi in aka yi shi ya ci karo da nasi, to kiyasi ne ɓatacce. Kiyasin Iblis cewa shi daga wuta aka yi shi, Annabi Adam daga yumɓu, da haka shi ya fi girma, kiyasi ne da ya ci karo da nasi. Nasi ko shi ne Allah madaukakin sarki ya fifita Annabi Adam, tunda Allah ya nassanta a mai sujjada, to baka da wani abin da zaka faɗa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa yau duk wani wanda za a ce manzon Allah ya ce, Allah ya ce kaza, shi kuma ya ce ai yana ganin kaza, yana ganin ce wannan hujjar shi irin ta Iblis ce, da haka ba za a karɓa abin da ya zo da shi ba. Qala, da yayi wannan rashin da'a sai Allah ya ce fakhruj minha, fita daga cikinta. Domin a nan ya nuna yana cikin wani guri. In ka koma kissar cikin sauran surori da cikin sauran surori da ayoyi, za ga cewa ana cikin ma'ana aljanna, ko kuma yana cikin wasu kuma malamai suka ce yana cikin sama ne, farfajiyar sama, wurin da yake na masu daraja. Amma sun nuna cewa a cikin aljanna, yana cikin aljanna ne abin ya faru. Da haka Allah ya ce ya fita daga ciki, fa innaka rajim, kana jefaffe, kana wanda yake korarre. Ar-rajim ana nufin wanda aka kore shi. Da haka ka fita ka batta, kana wanda yake Allah ya ɗebe masa albarka. Wa inna alayka la'anati, kuma ka sani la'anta ta tabbata a kanka ila yawmiddin, zuwa ranar sakamako, kuma har bayan ranar sakamako din. Ila yawmiddin din ba ana nufin bayan ranar sakamako kuma zai dawo ya zama cikin rahmar Allah ba. A'a, la'antar ta tafi har zuwa ranar da za a yi sakamako. Kuma dama tunda a nan duniya bai bi Allah ba, kafirci, to kaga sakamakon ba zai zama mai kyau ba, sakamako ne na shiga wuta, kamar yadda ayoyi da dama suka nuna. Wannan shine abin da ya faru na irin hassada da kuma kiyayya da gaba da Iblis ya nuna wa babanmu Annabi Adam. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta waɗannan ayoyi, bayan ya kore bai san me ya faru ba, amma Allah ya sanar da shi, shine yake karanta musu. To bayan wannan ya faru sai Allah ya ce me?
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Na'am, qala, sai Iblis ya ce rabbi, ya Ubangiji na, fa anzirni ila yawmi yub'asun, ka jinkirta min zuwa ranar da za a tashe su. Qala, sai Allah ya ce fa innaka minal munzirin, kai kana cikin waɗanda aka jinkirtawa, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wata rana na wani lokaci sananne. Qala, sai ce fa bi izzatika, na rantsi da girmanka da buwayarka ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, tabbas sai na batar da su gaba ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka tsarkakakku wanda ka tsarkake daga cikin su, waɗannan ba zan iya batar da su ba. Qala, sai Allah ce fal haqqu, gaskiya, wal haqqa aqul, kuma gaskiya nake faɗa, la amla anna jahannama minka, tabbas haqiqa sai na cika wutar jahannama da kai, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da duk wanda ya bi ka daga cikin su gaba ɗayan ku. Ma'ana bayan Iblis ya Allah madaukakin sarki ya kore shi, ya fita daga cikin wannan guri, Allah ya tabbatar da la'antarsa akan shi, ya zama la'antacce. Da kuma sai yake cewa to ya Allah fa anzirni ila yawmi yub'asun, ka jinkirta min zuwa ranar da za ta tashi su. Ma'ana ya nemi Allah madaukakin sarki Ya ƙyale shi, kada ya kashe shi zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama. Ya nema a wajen Allah madaukakin sarki. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa suna faruwa ne a bisa haka Allah ya kaddara. Hatta maganar da zai gaya, zai faɗa, Allah ya faɗa, duk Allah ya riga ya kaddara wannan. In Allah bai kaddara ba, ba yadda za a biya faru. Sannan kuma kamar Imam Ibn Ashur yana cewa wannan tattaunawa amma ba wai da Allah suke yi ba, Allah ya faɗa ya faɗa, a'a, yana cewa mala'iku ne suke gaya masa Allah ya ce kaza, shi kuma ya ce kaza, musamman bayan an kore shi daga cikin aljanna, wanda kuma babu wani dalili dai da ya nuna gashi mala'ikun ne ko ba su ba ne. To ana wannan saboda me? Haka Allah ya kaddara. Da haka ya ce Allah ka jinkirta mun, Allah ya ce fa innaka minal munzirin, kana cikin waɗanda aka jinkirta. Cewa minal munzirin yana cikin wanda aka jinkirtawa, ya gwada kenan banda shi akwai waɗanda Allah ya jinkirtawa, ba shi kaɗai ba ne. To shi yana ciki, Iblis zai ci gaba da rayuwa, yana ta ƙoƙarin ɓatar da mutane, ya zo musu ta dama, ya zo musu ta hagu, ya zo ta sama, ya zo ta ƙasa. Haka zai tafa fituka ganin ya ɓatar da mutane har zuwa lokacin da Allah zai tashi alkiyama. Allah ya masa wannan alfarma, ya jinkirta masa zuwa wannan lokaci, ba don komai ba saboda ya jarrabe bayansa. Na farko jarraba ne ga bayi, yadda Iblis zai ta ƙoƙari. Na biyu kuma shi kuma alƙawarin Allah ya cika a kan shi, tunda Allah ya alƙawari sai ya cika wutar jahannama da mabiya Iblisu da shi gaba ɗaya. To don haka aka bashi wannan jinkiri yadda shi kuma zai ta ƙoƙari don wancan alƙawari da Allah ya yi, alƙawarin Allah baya tashi, Allah sai ya cika wannan alƙawari. Don haka Allah ya jinkirta masa ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa wani lokaci da yake sananne, tunda in an tashin alƙiyama kuma aka yi hukunci, to Iblisu shi ma wuta zai tafi, zai je shiga wuta ya girbi abin da ya aikata. Da haka wannan jinkiri za a yi masa ne zuwa tashin alkiyama. Kuma in an shiga wuta ta kafirai ba mutuwa, duk kafirin da ya shiga wuta zai dawwama a ciki ne, duk muminin da ya shiga aljanna zai dawwama a ciki ne. Da haka kowanne khalidina fi hali. Dan haka Allah ya jinkirta mai zuwa wannan lokaci. Qala sai ce fa bi izzatika, na rantsi da girmanka ya Allah. Mana yayi rantsuwa da girma na Allah madaukakin sarki, la ughwiyannahum ajma'ina, sai na batar da su gaba ɗaya, sai na batar da su saboda jin haushi abin da ya faru, kuma yana ganin ya za a girmama annabi Adam akan shi. Shi yasa wani gure ya ce ara'aitaka hadha allazi karramta alayya, kana ganin yanzu wannan da ka girmama akan a kaina, da in akhartani, in ka jinkirta min ila yawmil qiyama, zuwa rana alqiyama, la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila, sai na halakar da zuriyarsa gaba ɗaya sai yan kaɗan. Mana yayi alƙawari saboda jin haushi, da haka daga nan gabar ta fara. Shi yasa duk wanda ya riki shedan masoyi, to babu shakka ya faɗa babban ramin da in bai dawo ya tuba ba to halaka zai yi, domin shedan dama can gaban shi da daddiya ce ga dan adam. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka a cikin su waɗanda ka tsarkake, waɗanda Allah ya tsarkake, ma'ana bayin da suke da ikhlasi wajen bautawa Allah, su ne Allah yake tsarkake. Wato waɗannan ba zan iya da su ba. Duk yadda shaidan zai je ya dawo, Allah zai dinga ba su iko suna tuba. Da shaidan ya zo ya zuga sun yi wani abu, sai Allah ya tunatar da su, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Da haka da shaidan ya zo ya shafe su, sai su tuna Allah, sai su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Waɗannan ba yadda shaidan zai yi su, zai ta shiga damuwa ne, da haka su ba yadda zai da su. Qala sai Allah ya ce fal haqqu, fal haqqu a nan wasu ka ce ma'anarta ni Allah ni ne gaskiya, ana al haqqu. Wasu ka ce al haqqu a nan ma'ana al haqqu minni, gaskiya daga wajena take. Dan haka wal haqqa aqul, kuma gaskiya nake faɗa. Allah ya kawo wannan jimloli ne dan daɗa ƙarfafawa cewa na ɗaya alƙur'ani gaskiya ne, na biyu kuma abin da Allah zai faɗa a gaban nan alƙawari ne na gaskiya, babu shakka a ciki. Shine mai la'amla anna jahannama, wallahi tabbas sai na cika wutar jahannama minka da kai, wa mimman tabi'aka, da wanda duk ya bi ka, minhum daga cikin waɗannan bayi ajma'i na gaba ɗaya. Wannan alƙawari ne da Allah ya ɗauka cewa sai ya cika wutar jahannama da duk wanda ya bi shedan da shedan gaba ɗaya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan alƙawarin Allah madaukakin sarki zai cika shi, za a yi ta zubawa cikin Ma'ana wuta jahannama. Duk wanda bai bi Allah ba, ya kafirce wa Allah, ya bi shaidan, ya bi son zuciyarsa, ya bar addinin Allah, to makomarsa shine wutar jahannama. Wannan alƙawari ne da Allah madaukakin sarki yayi. Cikin waɗannan ayoyi a dunkule za mu fahimci cewa gabar shaidan da annabi Adam ko da ɗan Adam gaba ce da daddiya tun farkon halitta. Sannan a cikin waɗannan ayoyi za mu fahimci illar girman kai, wanda gashi ya kai shaidan zuwa ga halaka, da kuma illar hassada. Kullum mutum ya dage ya dinga ƙanƙan da kai, yana tawadu, kuma ya daina hassada ga bayi. Duk wanda ya ga da wata ni'ima, kai ma ka roki Allah ya baka. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku dinga burin ni'imar da Allah ya wa sashen ku cewa ta gushe ta dawo gurin ku. A'a, kowa ya dinga roƙon Allah, Allah kuma yana bayarwa, kuma kowa Allah zai bashi. Babu wani wanda ma'ana zai nemi wani abu da za a ce Allah ba zai iya bayarwa ba. Kai dai abin da ake nufi, ka tsarkake niyya, ka dogara ga Allah, ka nema, kada ka zama mai hassada. Sannan wanda yana nuna mana cewa Iblis yana nan yana fafutuka, kamar yadda ya faɗa cikin suratul A'raf da wasu wurare, cewa zai zo ta sama, zai zo kai ta dama, zai zo ta hagu, zai zo ta ina ne. To wannan yana nan, haka zai ta yi har zuwa wannan lokaci din. Sannan kuma wannan ya nuna mana duk wanda ya bi shi dan ya kafirce wa Allah, to babu shakka makomarsa zuwa wuta ne. Sai Allah ya ce ni.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين.
Na'am, qul, Allah ya ce ka ce, ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambayar ku dangane da wannan wa'azi da wannan gargaɗi da wannan alqur'ani da nake karanta muku, bana tambayar ku wani lada. Wa ma ana min almutakallifin, kuma ni bana cikin masu kirkirar abu da ƙarfi in ya abin da ba sa ni ba. In huwa, shi wannan alqur'ani ba komai ba ne face illa zikrul lil alamin, face tunatarwa ga talikai. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, kuma da sannu a hankali bayan wani lokaci za ku san hakikanin labarin wannan alqur'ani. Qul, Allah ya ce wa manzon Allah ya gaya musu, ya gaya waɗannan kafirai, ma as'alukum alaihi min ajrin, ba wani lada da nake tambayar ku akan isar da wannan sako. Manzon Allah baya neman wani abu a gurin su ladan wannan abin da yake isar musu, cewa ku biya ni lada na zo da alqur'ani, ku biya ni lada na zo muku da musulunci, ku biya ni lada na dora ku kan hanya aljanna. Manzo Allah baya neman komai a gurin su. Balantana a ce abin da ya nema a gurin su ne ya sanya suka bijire. A'a, manzo Allah wa'azi yake yana karantarwa, ba wanda ya ce ya biya shi, ladan shi yana wajen Allah madaukakin sarki. Wannan dan a nuna cewa babu wani dalili da zai sa su guji abin da manzo Allah ya zo da shi. Wannan ishara ce ga duk wanda yake karantarwa, yake kan wannan tafarki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ilmantarwa da karantarwa, ya zama mai ƙoƙarin nema wa kansa abin da zai dogara da shi na sana'a. Kada ya zama ya dogara kan mabiya, kullum zai ce ku bani, zai ce ku yi mun. To idan yana wannan za a samu matsala cikin tafiyar da'awa, musamman ya zama karan kanshi yake roƙawa cewa ku bani zan ci, ku bani zan sanya, ku bani zan kaza. To wannan zai samu matsala cikin da'awa ne. Amma ya zama na a'a, yana da wani abu da shi ma zai dogara da shi ta hanyar da zai ci, ta hanyar da zai sha. Sai ya zama na in za a nemi wani abu, da'awar za a nema wa ba shi ba. Ku kawo a gina masallaci, ku kawo a gina makaranta, ku kawo a kaza. Wannan kowa dama yana da dama, kuma kowa ana buƙatar ya sa hannunsa wajen ɗaukaka addini, amma ba wai ya kawo ko a kawo dan shi a gina shi ba. To idan ya zama yana wannan roƙon, to zai zama da'awar tashi za ta dinga samun tasgaro. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya gaya musu ba wani abin da yake nema a gurin su. Sannan wa ma ana minal mutakallifin, ni kuma bana cikin masu ƙoƙarin takallufi, yi da ƙarfi sai na yi abin da ba haka yake ba, shine takalluf, ko yayi abin da ba a sa shi ba. A'a, duk abin da kuka ji na faɗa muku, na ce a yi kaza ko a bar kaza, ko na karanta muku, wahayi aka yi min, gaya min aka yi, ba wai ni ba ne nake kirkira. Wannan ma a ciki akwai jan kunne ga mutum in an tambaye shi abin da bai sani ba, ya ce bai sani ba. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa man alima shay'an falyaqul bihi, wanda ya san abin an tambaye shi ya faɗa. Wa man lam ya'lam, wanda bai sani ba, falyaqul Allahu a'lam, ya ce Allah ne ya sani.
Allah ne mafi sani. Fa inna min al-ilmi an yaqula ar-rajulu lima la ya'lamu Allahu a'lam. Yace yana cikin ilimi abin da mutum bai sani bai ce Allah ne ya sani, wannan yana cikin ilimi. Fa inna Allah azza wa jalla, ya ce Allah mai girma da buwaya, qala li nabiyyikum, ya gaya wa annabinku, inji Abdullahi dan Mas'ud, qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana min al-mutakallifin. Da haka mu ma mu koyi da wannan, duk abin da mutum bai sani ba kada ya shiga. Sannan sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce ya gaya musu in huwa illa zikrun lil alamin. Shi wannan alqur'ani ba komai ba ne face zikiri, tunatarwa da gargaɗi ga talikai. Farkon sura Sadiq wal qur'ani zikr, kuma ƙarshen sura in huwa illa zikrun lil alamin, ma'ana ta cike da abin da ta fara da shi. Sai Allah ya ce wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, kuma da sannu za ku san haƙiƙanin labarin wannan alqur'ani ba'da hin, bayan wani lokaci. Wasu suka ce bayan mutuwa, domin duk wanda ya mutu to zai je ga hakikanin abin da ake faɗa. Wasu malamai suka ce alhin a nan shine tashin alkiyama, wanda babu karo tsakanin maganganun. Ai duk wanda ya mutu kuma shikenan ya tafi zuwa tashin alkiyama. To ma'ana akwai tsoratarwa cikin wannan magana, dan yayin da za su san gaskiyar labari kuma ba su da yadda za su fita. Da haka tun yanzu ku yi imani, in ba ku yi imani ba akwai ranar da za ta zo za ku ga hakikanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya muku na tabbacin wannan abin da yake gaya muku na kyakkyawan sakamako ga wanda ya bi Allah, da kuma akasin wannan na mummunan sakamako ga wanda ya saba wa Allah madaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura, suratu Sad. Kuma da ikon Allah mun zo 27 ga watan Ramadan, wanda kamar yadda muka sani da shekara a irin wannan rana muke dakatar da tafsiri mu rufe, kuma mu roki Allah madaukakin sarki rayuwa zuwa lokaci na gaba. To yau ma da izinin Allah a nan za mu tsaya a ƙarshen wannan sura kuma mu rufe wannan tafsiri. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, shine abin godiya, shi ya ba mu dama da iko da lafiya har muka zauna wannan waje tsawon waɗannan kwanaki 27 muka karanta abin da ya yadda ya sauwake mana daga cikin wannan littafi nashi mai girma. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan duk abin da muka karanta a wannan waje, ya kuma yafe mana abin da muka fada na kuskure a ciki. Godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Kuma duba da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa duk wanda baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Godiya ga mutane to alama ce ta godiya ga Allah madaukakin sarki. Da haka duba da wannan muna mika godiya ga shugabancin wannan cibiya, wannan markaz, da duk wanda yake wannan cibiya, ma'aikata da jagorori tun daga kan malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar Musa da kuma waɗanda suke taimaka masa wajen gudanar da wannan cibiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara dafa musu, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu haƙuri, ya ƙara ba su iko wajen gudanar da wannan cibiya da ayyukan da take na alkhairi gaba ɗaya. Haka nan ba za mu manta ba, za mu gode wa mutane da yawa wanda ƙila ba za mu iya ambata sunan kowa da kowa ba. Wanda muka ambaci sunan shi muna godiya, wanda ba mu ambata ba shi ma ba wai dan mun raina abin da ya gabatar ba ne, sai dan ba zai yi ba mu ambaci kowa da kowa. Duk wanda yake wannan guri yake zaune yana sauraron wannan tafsiri, abin a gode masa ne, a yaba masa. To kun ga ko da iya na cikin masallacin na ai ba za mu iya ambata ba, akwai kuma waɗanda suke ba sa tare da mu amma sun ba da gudunmawa mai yawa. Muna godiya ga Sautul Haq da ta ɗauki nauyin wannan tafsiri, ana sanyawa a gidan rediyon Aminci a kullum daga ƙarfe 11 zuwa 12 na safi. Da haka kullum ana sanyawa, muna godiya gare su, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai Alhaji Jamilu Sani, shugaban JS Sheshe Enterprises, shi ma ya ɗauki nauyin wannan tafsiri, ana sanyawa a Rahma TV da ƙarfe 11 in ban manta ba zuwa 12 na safe a kullum.
Amin.
To muna godiya gare shi, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya haɓaka kasuwancin shi da yake sanya albarka a ciki. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Hashimu Abdullahi, shi kuma ya ɗau nauyin sanya wannan tafsiri a FM da take garin Potiskum. Kullum shi ma ana sanyawa, ina ji da ƙarfe 1 ne ban manta ba na rana muke tafsiri ana sanyawa. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da waɗanda suke taimaka masa wajen gudanar da wannan aiki.
Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ƙoƙari nasu cikin mizani. Sannan kuma muna godiya da duk wanda ya yada wannan karatu. Akwai masu yada karatun ta kafofin sadarwa da yawa ma ba mu san su ba. Wani an tura masa shi ma zai tura wani, shi ma zai tura wani, sai ga alkhairin yana ta tafiya. Allah kaɗai ya san iya inda yake zuwa. To muna godiya ga waɗannan, musamman waɗanda suke gaban mu kullum suna ɗaukan wannan karatu da kyamara, ga Malam Usama, ga Malam Muhammad, ga Malam Khamis, ga wakilin Abu Yasir, ga sanan ne waɗanda su suke ɗauka kuma mu kuma mu samu mu turawa waɗanda su kuma suke saurare, da kuma waɗanda an tura musu ma sukan tura. To duk muna godiya gare su, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan muna godiya zuwa ga dukkan waɗanda suke taimaka mana wajen gudanar da wannan tafsiri. Akwai 'yan agaji, akwai jami'an tsaro, akwai 'yan agaji masu fararen kaya waɗanda ba su da uniform, kullum suna nan gaba, an tashi su za su sanya tebur, su za su ɗauki, su za su sanya kujera, za su sanya kaya, amma ba uniform a jikinsu, amma kuma aikin agaji suke. To muna godiya gare su, da kuma 'yan agaji waɗanda suke sa uniform, da ma jami'an tsaro, da duk wanda yake ba da gudunmawa wajen ganin wannan tafsiri ya gudana. Sannan muna godiya ga 'yan uwa gaba ɗaya mahalarta wannan tafsiri, wanda halartar ku da sauraron ku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin shi mai wa'azi da karantarwa kamar mai haja ne da ya zo sayarwa, in ba mai siya ba zai ji daɗi ba, ƙila ya canza guri, ƙila ya nemi inda za a siya. Da haka mai wa'azi yake, yana buƙatar ya ga cewa ana sauraron shi kuma ana amfanuwa da abin da yake gabatarwa. Wannan yana ƙarfafa masa gwiwa hatta wajen nazari. Kafin ya zo ya tafsiri din zai ji ƙarfin yin nazari, domin ya san cewa akwai masu amfanuwa, akwai masu bibiya ga abin da yake gabatarwa. To muna godiya ga duk wanda yake halarta wannan tafsiri, ko yake sauraron shi a kafar yada labarai, ko yake kallon shi a kafafen yada labarai, ko yake sauraron shi a cikin waya, ko ta kowace irin hanya, muna masa godiya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, ba lalle mu iya ambaton kowa da kowa ba. Akwai tasha ta Abu Yasir, wanda su kuma suna yada wannan tafsiri ta hanyar tashar su da ke cikin YouTube, su ma an yi suna ɗaukar su sanya. To muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda muka ambata muna musu fatan alkhairi, wanda ba mu ambata ba su ma muna musu fatan alkhairi. Kuma su yi mana uzuri, ba za mu iya ambatan kowa da kowa ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya raya mu da lafiya mu halarci azumi na gaba, ko kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa baɗin baɗaɗa, duk da cewa ba wanda zai rayu ya dawwama ba, amma dai tafa'ul ne, ma'ana fata ne, mutum ya tsawon rai kuma aikin shi ya kyau, to abu ne mai kyau. To muna roƙon Allah ya raya mu zuwa azumi na gaba, sake zama irin wannan zama don mu amfani kanmu da junanmu. Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Kullum wannan rana muka zo muna tuna baba da yake mana gadi a nan, yake kula da masallaci da irin ƙoƙarin shi a irin wannan lokaci. Na san masu itikafi za su tuna irin yadda yake tsayawa tsayin daka ya ga sai an yi daidai, ko da ba sa so, ko da wani baya so. To muna roƙon Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta. Haka nan duk wanda ya riga mu gidan gaskiya, da wanda yake zuwa nan da wanda baya zuwa nan, muna masa addu'a Allah ya masa rahama, ko kuma Allah ya sa mu cika da imani. Akwai wani dan uwa da aka ɗauke wa mashin ko jiya ko shekaran jiya a wannan waje, muna roƙon Allah ya mai masa da alkhairi, Allah ya mai masa da alkhairi, Allah ya sanya wannan ya zama sanadin ɗaukakar sa duniya da lahira. Haka nan duk wanda ya rasa wani abu nashi, muna roƙon Allah ya mai masa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna kamar yadda ya tara mu a wannan waje, ya sanya mu gama azumi lafiya, mu bukukuwan sallah lafiya cikin annashuwa da jin daɗi. Allah ya ba mu wadata da arziki da albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.